Tabbas malamai suna da kima da daraja da matsayi mai girma a cikin al'umma, amma abun bakin ciki, duk wanda yake bin al'amuran da ke faruwa yau a Najeriya tabbas zai yarda da cewa akwai wasu daga cikin gurɓatattun 'yan siyasa da suke ƙoƙarin zama sanadiyar zubewar wannan daraja da Allah ya yi wa malamai magada annabawa. Kowa ya san cewa irin wannan tsari na gudanar da shugabanci a ƙarƙashin dimokuraɗiyya ba tsari ba ne na musulunci, don haka mu al'ummar musulmi muna yin shi ne bisa babi na lalura. Sai gashi wasu daga cikin malamai suna ƙoƙarin nuna cewa idan kai wata jam'iyya ka yi musulunci, idan kuma kai wata jam'iyyar ba kai musulunci ba. Kai, abin sai da ya kamari har wasu malaman suna ƙoƙarin kafirta 'yan uwansu saboda kawai ba su ra'ayin jam'iyya ɗaya ko kuma ba su goyon bayan ɗan takara guda. Ina mai shaida muku cewa duk jam'iyyun nan babu wata jam'iyya ta musulunci a cikin su, kuma babu wata jam'iyya da za a ce cin nasarar ta cin nasarar musulunci ne, ko kuma faduwar ta faduwar addinin musulunci ne, ko kuma a ce idan wani ɗan takara ya ci zaɓe addinin musulunci ne ya ci zaɓe, idan kuma wani ɗan takara ya faɗi zaɓe addinin musulunci ne ya faɗi zaɓe. A'a, tsakani da Allah wannan ba gaskiya ba ne. Duk cikin 'yan takarar nan babu wanda idan ya ci zaɓe zai yi aiki da shari'ar musulunci ko yi aiki da littafin Allah da sunnar manzon Allah. Duk wanda ya ci zaɓe da kundin tsarin mulkin Najeriya ne zai gudanar da mulkinsa. Don haka kenan yanzu magana ce ta cancanta da kuma wa ya fi dacewa ya shugabanci ƙasar nan, ƙasa mai al'ummomi har sama da biliyan 200. Abin da ya kamata a fahimta shine Najeriya ƙasa ce wadda Allah ya haɗa musulmi da Kirista a cikinta, kuma dukkan mu 'yan ƙasa ne. Ko mun ki ko mun so, dole mu zauna tare, ba mai iya korar wani daga cikinta. Idan kuwa haka ne, to abin da ya fi dacewa shine mu yi ƙoƙarin fahimtar hanyoyin zaman lafiya da juna. Abin bakin ciki, an waye gari wasu daga cikin mu suna amfani da addini wajen cimma wani buri nasu na ƙashin kansu da sunan siyasa. Daga Kiristocin har musulmin, waɗanda duk suke amfani da addini ta wannan hanya suna tunzura 'yan ƙasa suna kan kuskure babba wanda zai iya jefa ƙasar nan cikin babban tashin hankali da rudani da hayaniya. Addinin musulunci alkhairi ya kawo duniya, bai kawo duniya husuma ko haɗa faɗa da yaɗa damuwa da tashin hankali tsakanin mutane ba. Don Allah, ta yaya za mu mai da addinin Allah haka da arha har 'yan siyasa suna tara mu suna ba mu 50,000 50,000 ko kuma 100,000 kawai don mu isar da saƙon da suke buƙata ga al'umma? Haba malamai magada annabawa, don Allah haka za ku yi ƙoƙarin zubar da darajar da Allah ya maku? Ai addinin Allah ya fi ƙarfin ai wasa da shi haka. Yanzu kai a matsayinka na limami ko kuma malami baka san irin huɗubar da ya kamata kai wa al'umma ba, har sai wani ɗan siyasa ya cusa maka ra'ayinsa ko ya ce da kai ga abin da yake so ka faɗa a cikin huɗubar ka. 'Yan siyasar nan fa sun sha faɗa mana cewa malamai ne kaɗai suka rage masu mutunci a cikin al'umma. To me yasa suke ƙoƙarin zubar muku da wannan mutuncin? Wani abin bakin cikin kuma shine 'yan siyasa ba su tunawa da waɗannan malaman masu daraja sai lokacin yaƙin neman zaɓe. Da zarar an gama siyasa kuma ba za su sake neman su ba. Duk mun san cewa ɗaukakar addinin musulunci da musulmai tana da alaƙa ne da riƙon su da addinin Allah, ba faɗuwar wata jam'iyya ko wani ɗan takara ba. Don Allah iyayenmu malamai magada annabawa, ku yi ƙoƙari ku ci gaba da riƙe matsayinku da mutuncinku. Kar ku yarda wani ɗan siyasa ya zubar muku da darajar da Allah ya ba ku. Kar ku ce za ku yi hudubobin da za su zama sanadiyyar rabuwar jama'a da sunan yi ma wani ɗan takara yaƙin neman zaɓe, domin tabbas yin hakan zai iya janyo zubewar mutuncinku a wurin jama'a, kasancewar ba 'yan jam'iyya ɗaya ne suke sallah a masallatanku ba. Idan kuma za ku yi maganar siyasa, to ku faɗa wa mutane su zaɓi cancanta, su zaɓi shugaban da ya dace, mai hankali, wanda zai amfani al'umma, ba wanda zai zame musu alƙaƙai ba, ba kuma wanda za a yi da na sanin zaɓensa ba.